آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmai da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa mai albarka, ina muku fatan alkhairi, ina fatan Allah ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. In ba ku manta ba, muna yin jerin darussa ne kan rukunin imani, wadda dai maluma suna ce rukunin imani guda shida ne, kuma mun yi bayani kan guda biyar daga cikinsu. Muna ƙarshen bayaninmu kan rukuni na biyar ɗin kenan, wanda muke magana akan ni'imomi da kuma sinfi sinfinsu, kashi kashinsu da Allah ya tanada a gidan aljanna wa bayi da suka yi imani da shi suka yi kuma aiki na ƙwarai a gidan duniya, sakayya da ya musu ko ya tanada musu na ni'ima a cikin aljanna ta ɓangaren abubuwan ci da abubuwan sha da tufa da gidajen zama da mata da sauransu. Ta gefe guda kuma muna magana kan ko muna gwama ni'imar da aka tanada wa muminai da kuma azabar da aka tanada wa kafirai da bala'in da ke cikin wuta da irin nau'in abincin da ake ciyar da su shi da kuma abubuwan sha da in sun nemi a ba su ake ba su, da irin tufa na wuta da aka yayyanka musu, rigar wuta, wandon wuta da sauransu. To a taƙaice yanzu ko a yau za mu ci gaba da bayani ne kan benaye da gidaddaji na 'yan aljanna da kuma wajen zama da ramuka da aka tanada wa 'yan wuta. Dangane da kusuru ahlil jannati wa masakinu ahlin nar, na farko za mu fara kawo ayoyi da hadisai da suke bayani akan benaye da gidaddaji da aka tanada wa 'yan aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'da Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Sai dai waɗanda suka yi takawan Allah, suka ji tsoron Allah, suke aikata abubuwan da Allah yake neman bayi su aikata, su hannu su bar aikata abin da Allah ya nemi bayi, wato su hannu daga aikata su, masu takawa a gidan lahira suna da ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, suna da ɗakuna wadda a samansu kuma akwai wasu ɗakunan da aka gina. Wannan dai shine bene, kamar yadda wata ayar take cewa tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura, da lafazin al-qasr. To a nan ayar farko Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyah tajri min tahtiha al-anhar. A ƙarƙashin gidajen nasu, gida ne ko ɗaki ne, a samansa akwai wani ɗaki, a samansa akwai wani ɗaki. To a can ƙasa da su kuma a nan kuma ƙoramu ne na ruwa, na zuma, na nono, na giya suke gudana. Ga kuma idaniya da take fitowa daga wannan ƙoramu wadda za ta zo duk inda bawa yake ya kamfata daga nono ko daga zuma ko daga ruwa ko daga waɗannan abubuwan shaye-shayen ya yi ta sha duk lokacin buƙata. An samo wani hadisi daga Abu Malik al-Ash'ari yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil jannati ghurafan yura zahiruha min batiniha wa batinuha min zahiriha a'addaha Allah liman at'ama at-ta'ama wa alana al-kalama wa taba'a as-siyama wa afsha as-salama salama Wa salla bil laili wan nasu niyam. Wannan hadisin Imam Ahmad ya ruwaito shi da shi da Imam Tirmidhi da Baihaqi da dai maluma da yawa, wadda Imam Al-Albani cikin Sahihu Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan, da kuma cikin Sahihul Jami' lamba 2119. Yana cewa lallai a cikin aljanna akwai wasu ɗakuna da ake ganin zahirinsu daga baɗininsu, daga cikinsu za ka ga bayansu, kana ta bayansu kuma za ka ga cikinsu. Kaga wannan ya yi kama da gidan gilas. Yura zahiruha min batiniha, kana ga waje daga ciki, wa batinuha, kana ganin kuma ciki, min zahiriha, daga wajen gidan. Gawa aka yi wannan tanadi? Wasu ɗakuna ne, wasu gidaje ne masu irin wannan sifa a cikin aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade su ne, a'addaha Allah ta'ala liman at'ama at'ama, ya ciyar da abinci fi sabilillah, ya yi sadaka, wa alanal kalam, ya sassauta ko ya yi amfani da lafuza masu taushi. Mutum ne mai magana mai kyau ga mutane, mai ciyar da su. Wata ba siyam, yana biyar da azumi bayan azumi, yana yawan azumin nafila. Wa afsha salam, sa'an nan yana watsa sallama ga wadda ya sani da wadda bai sani ba. In ya ga 'yan uwansa musulmai, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, haka ɗabi'arsa take. Wa salla bil laili wan nasu niyam, yana tashi kuma da daddare yayi sallah alhali mutane suna barci. Kaga cikin hadisi guda an gaya maka sifan gidajen ko wani nau'i na gidajen 'yan aljanna, sa'an nan kuma an faɗi sabbuban da suke sa a samu irin wannan gidajen. Wani hadisin na Abu Huraira radiyallahu an daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan kuma yana faɗan falalan Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, yana ce wani lokaci ina barci, baina ana na'imun ra'aituni fil janna fa idha imra'atun tatawadda'u ila janibi qasr. Ina barci sai kawai na yi mafarkin gani a aljanna. Mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Ya ce a mafarkin nawa sai na yi mafarkin gani cikin aljanna, ga kuma wata mata tana alwala a gefen wani bene, wani babban gida. Faƙultu liman hadha alqasr, nawa ne ne? Faƙalu li Umara ibn al-Khattab, wannan gidan Umar ne ɗan Khattab. Fa zakartu ghairataka fa wallaitu mudbira. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Umar, sai na tuno kishinka sai na juya. Mafarki ne fa ya ga gidan da mata a gidan tana alwala a gefen. To amma sabida ya ce abin da ya sani na kishin Umar, sai ya juya bai kalli gidan ba. Fa baka Umar wa qala a alaika agharu ya Rasulullah, akai zan yi kishin ya ma'aikin Allah? Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi 3242, sa'an nan Muslim kuma 2395. To dai cikin hadisin akwai maganan bene na Umar, yana cikin wanda za su rabauta da wannan, wanda kuma malamai suna kawo shi cikin hadisai da suke nuna falalan Umar da kasancewansa ɗan aljanna ne da mafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda mafarkinsa kuma gaskiya ne, kamar yadda kuma a farke ya shaida wa Umar ba hadisi ɗaya ba ba biyu ba cewa Umar ɗan aljanna ne. To akwai hadisi kuma da yake faɗan falalan Khadija, wadda ita ma an mata albishir da wani gida na musamman a aljanna. Abu Huraira yana cewa ata Jibrilu annabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulullah hadhihi Khadija, ga matarka Khadija, qad atatka ma'aha ina'un fihi idam, tana zuwa maka da wani masaki da aka saka kamar miya aw ta'am ko abinci a ciki. Ga can Khadija tana zuwa maka da wani abu, aw sharab, abin sha. Fa idha hiya atatka, idan ta iso, faqra alaiha salam min rabbiha wa minni, kace Ubangiji ya turo Jibrilu ya karanta masa sallamansa zuwa gare ta, ka isar da saƙon gaisuwan Ubangiji, sa'an nan ka ce ni ma ina gaishe ta. Wa bashirha bi baitin fil janna, Kuma kamata albishir da wani irin gida na musamman a cikin gidan aljanna, min qasab, wadda aka yi shi da lu'lu. Qasab shine lu'lu mujawwaf, lu'lu da ke da ciki, yake da kafa a cikinsa. To tana da wani gida haka mai cycle da kafa ta cikinsa. Gida ne na musamman Allah ya tanada mata shi a aljanna na lu'lu. Kuma wannan gidan la sakhaba fihi, babu hauragiya, babu ɗaga sauti ciki, babu rashin nitsuwa a ciki. Gida ne na nitsuwa da walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali. Wala nasab, kuma babu gajiya a wannan gidan. To a taƙaice idan muka kula dai da ayoyi da suka gabata, musamman kuma faɗin Allah tabarakallazi ja'ala in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura, da kuma lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannatun tajri min tahtiha lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya, lakin alladhina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniya tajri min tahtiha al-anhar wa'da Allah. Da kuma irin waɗannan hadisan za mu fahimci Allah ya yi tanadin wasu gidaje na musamman ga bayinsa na musamman, wadda ke so ya samu gida da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanade shi, ana iya ganin cikinsa daga waje, a ga wajensa daga ciki. To abin da ake so shine ya sassauta ko ya tausasa harshensa, ya rinka azumin nafila, ya biyar da azumi bayan azumi, ya rinka tashi da daddare yana abin nan, yana sallah, ya rinka yin sallama wa wanda ya sani da wanda bai sani ba. In Allah ya yarda yana cikin wanda za su rabauta da irin waɗannan gidajen. Allah subhanahu wa ta'ala ya tanadi gidaje na alfarma ga 'yan aljanna. Kowane gida daga cikin gidajen aljanna gida ne na alfarma, kamar yadda za mu ji wadda zai fi sauran 'yan aljannan samun mataki na ƙasa, yaya abin da zai samu. Wato in kana so ka gane girman ni'ima da girman daɗi da walwalan da ke cikin aljanna, ka gano abin da mai mataki na ƙarshe zai samu, shi zai sa ka suranta cewa wadda kuma suke sama da shi su kuma wato alkhairinsu ya fi duk yadda kake zato, haka kuma wadda suke sama da su. A karatunmu na gaba insha Allahu za mu yi wannan bayanin. Amma dangane da kuma 'yan wuta da su kuma wurin zamansu a cikin wuta, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayanin haka cikin ayoyi da dama. Lallai masakin na ahlun nar wa salasiluhum, da kuma sarƙoƙi da ake ɗaure su a cikin wuta, wa ankaluhum wa maqami'uhum, da gudumomi da ake dukansu a cikin wuta ɗin, da kuma fitintunu na wajen zamansu, su ma duk ayoyi sun yi bayanin waɗannan, kamar yadda Allah yake cewa bal kazzabu bis-sa'ati wa a'tadna liman kazzaba bis-sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce su 'yan wuta wadda suka ƙaryata kiyama, kaga daga nan ka gane sababin da zai sa mutum ya shiga irin gidan da za a ambata. Za a ambaci gida mai kunci, mai bala'i, mai wahala. To amma me ya kai wadda ya fada cikin wannan wajen fadawa? Menene sababi? Menene dalili? Dalili shine ƙaryata Allah subhanahu wa ta'ala, ƙaryata kiyama. Sai ya zama kenan sakamakon da aka masa daidai ne da laifinsa, saboda Allah baya zalunci. Wal kazzabu bi sa'a wa atadna liman kazzaba bi sa'ati sa'ira. Allah ya ce mun yi tanadin wutan sa'ir ga wanda ya karyata kiyama. Ita wannan wutan idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Idan ta hange su daga nesa za ta yi ta ihu tana neman a kawo mata mutanenta, tana fito da sauransu. Sa'an nan wa idza ulqu minha, idan kuma aka jefa su a cikin wuta din, za a jefa su a makanan dayyiqan, gu mai kunci, gun a takure, muqarranin, suna daddaure, muktafina qad qurinat aydihim ila anaqihim fil aghlal, hannunsu da wuya an daddaure su, in kama hannun an haɗe da wuya an daure. A lokacin da'aw hunalika thubura, a wannan wajen za su yi ta ce ya taɓewansu, ya halakansu, ya lalacewansu, ya hasararsu. Allah ya ce kada ku faɗa sau ɗaya, la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira.
A wani go idhil aghlalu fi a'naqihim, an sa musu mari an ɗaure wuyansu, wasalasilu da sarƙoƙi, yushabuna ana jansu, fil hamim thumma fin nari yusjarun, za a kai su zuwa ga wuta da kuma zafi da fitina da wahalhalu. A wani gu Allah yana cewa inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Wani gu khudhuhu faghulluhu thumma al-jahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluku. A sa dan wuta cikin sarƙa wadda zira'insa in za a auna sarƙan ya kai zira'i 70, a ciki za a sa shi a nan naɗe shi. Me dalili? Innahu kana la yu'minu billahi al-azim bal kazzabu bi sa'a. A wani gu an faɗi dalilin da yasa aka sa su a gu mai kunci, shine ƙaryata kiyama. To sai kuma aka faɗi dalilin da yasa aka sa su cikin sarƙa wadda ya kai zira'i 70, aka ɗaure su aka sa su a ciki, sa'an aka jefa su a cikin wuta, shine mai innahu kana la yu'minu billahi al-azim. Kenan waɗannan rukunnan imanin da muke magana a kansu, ƙaryata kiyama, ƙaryata sa'a, ko kuma ƙaryata Allah, adamul iman billahi al-azim, shi zai jawo wa ɗan wuta ya kasance cikin bala'i da fitina da muke jin sashi cikin waɗannan nasoshi da ayoyi ɗin. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim wa la yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu al-yawma hahuna hamim wa la ta'amun illa min ghislin la ya'kuluhu illa al-khati'un. Mun faɗi nau'in ghislin cikin abincin da 'yan wuta wato suke ci, wato ghasalatu abdanil kuffar, abinda ruwa da aka wanke ɗaya daga cikin ƙauli uku jikin kafirai, wannan ruwan shine abincinsu ko abin shansu. To dai idan mutum ya bi ayoyi da hadisai zai samu cewa wurin zama na kafirai a cikin gidan aljanna takurarren gu ne, kuma suna ɗaɗɗaure, ƙari akan takuran wajen a ɗaɗɗaure, suna nan a takure a gu guda. Allah kare mu. To don kuma mu gane daɗin mai jin daɗi zai ji da kuma wahalan da mai shan wahala ɗan wuta kenan zai sha a cikin wuta, ya kamata mu san yaya girman ɗan aljanna a cikin aljanna, yaya kuma girman jikin ɗan wuta a cikin wuta. Shin ɗan wannan ƙaramin jikin na bayi shi ake bari su shiga aljanna da shi ko su shiga wuta? Izamu ajsami ahli aljanna wa izamu ajsami ahli nar. Dangane da 'yan aljanna, annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yana bayyana cewa azwajuhumul hur al'in, matayen 'yan aljanna su ne hurun in. Yaya girman ɗan aljanna yake? Ala khalqi rajulin wahidin ala surati abihim adama 60 dhira'an fis sama. Dukansu tsayinsu tsayin mutum ɗaya, duk an daidaita tsayinsu da girmansu. Ala khalqi rajulin wahid ala surati abihim adam, shine annabi Adam. Yadda tsayin annabi Adam yake haka yan aljanna duk tsayinsu zai kasance, shine 60 dhira'an fis sama. Wannan kuma Allah ya ƙara girmama jikin ɗan aljanna don ya mori daɗin sosai. Kuma 'yan aljanna kamar yadda hadisi ya nuna cewa za su shiga aljanna ɗin ba gashi a jikinsu, idonsu kamar an sa masa kwalli, 'yan shekara 30 ko kuma 33. Hadisin Imam Tirmidhi ya nuna cewa yadkhulu ahlul jannati aljanna jurdan murdan mukahhalin abna'u 30 aw 33. Wato dangane da tsayin su zira'i 60, zira'i 60 tsayin annabi Adam alaihi salam fis sama, in za ka duba tsayin su ta sama. To ya kuma shekarun su? 'Yan shekaru 33 masu ji da samartaka da ƙarfin jiki. Sa'an nan wani hadisin kuma wadda shi kuma Imam Bukhari ya ruwaito shi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'tal mu'min fil janna quwwa. Dangane da ƙarfi kenan wannan, shi mumini ana bashi ƙarfi a gidan aljanna, quwwatu kaza wa kaza min aljima', zai iya yana da ƙarfi kaza da kaza, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na jima'i. Kila ya rasulullah aw yutiqu dhalik, mutum zai iya wannan a gidan aljanna? Qala yu'ta quwwat mi'a, za a bashi ƙarfin mutum 100. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya ruwaito shi.
6551, Muslim kuma 2852. To wannan dangane da muminai kenan, akan ƙara girmama jikinsu don su mori daɗin da ke gidan aljanna. Haka kuma suna cikin shekaru madaidaita wadda ake jin daɗi a cikinsu, mutum bai fara jin rashin daɗin daɗi ba. Tunda idan mutum shekaru suka masa yawa a nan duniya, sai ka ga ya kai wani lokacin da daɗin baya jin daɗinsa sosai. To su za su shiga ne cikin shekaru 30 ko 33. To sai kuma ɓangaren kafirai da yadda Allah yake girmama jikinsu don su ɗanɗani azaba. Hadisi ya bayyana cewa wato ma baina mankibayil kafiri masiratu thalathati ayyamin lirrakibil musri', tsakanin kafaɗa guda biyu na kafiri, tsakanin kafaɗa guda biyu na kafiri shine tafiyan kwana 3 ga mahayi wadda ke kan dokinsa mai sauri, daga nan zuwa nan za a yi kwana 3 ana tafiya. Wannan yana nuna girman kafiri kenan, girman kafiri. Allah ya kiyashe mu. Wannan hadisin shine mai lamba 6551 a cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim 2852. Shi kuma na baya da na ambata lambansa na hakika wancan kuskure ne, 2536 a cikin Jami'u Tirmidhi, kuma Imam Al-Albani ya ce hadisi ne wato ingantacce. Ina nufin yu'ta al-mu'min fil janna quwwat kaza wa kaza min al-jima', qila ya Rasulullah aw yutiqu dhalik, qala yu'ta quwwat 100. Shine mai wannan lamba da na ambata. Wani hadisin kuma don ya ƙara sa ka gane girman kafiri a gidan wuta, banda cewa tsakanin kafaɗansa guda biyu mahayi zai yi tafiya na kwana 3, mahayi kuma mai sauri akan raƙuminsa ko akan dokinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Abu Huraira, dirsul kafiri aw nabul kafiri mislu uhudin wa ghilazu jildihi masiratu thalath. Cewa dirs, haƙori, turmi, babban haƙori na kafiri da ke bakinsa, ko kuma fiƙansa, fiƙa haƙori na kamar 4 kenan, banda biyun gaba na uku da na huɗu, fiƙa, ko kuma a dirs. To girmansa shine kamar girman dutsen Uhud, wadda girman dutsen Uhud ko wadda ya san shi ya karanta shi ko ya je ya gan shi zai ga cewa kilomitoci ne da yawa. To haƙorinsa guda ɗaya shine girmansa ya kai kamar dutsen Uhud. Ya ce amma dangane da girman fatansa kuma, girman fatansa shine tafiyan kwana 3, wadda hadisin Muslim mai lamba 2851 ya yi kama da hadisin Bukhari da Muslim wadda ya gabata, wadda ke nuna cewa tsakanin kafaɗu biyu mai tafiya akan abun hawa da sauri zai kwana 3 yana tafiya daga nan zuwa nan na kafi. Za a girmama jikin, za a azabta shi, sa'an nan idan aka azabta shi fatarsa za ta toye ta ƙone, sai Allah ya sa a sake dawo da fatarsa. Innal ladzina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. In fatan ya ƙone ya toye ya lalace, sai a sake dawo da shi sabonsa na wannan fatan da ya rayu a duniya ya laifi. Ba wani daban za a je a masa wadda fatan da bai laifi ba, a wannan fatan shine za a sake dawo da shi ya ci gaba da ɗanɗanon azaba. Talfahu wujuhahum an-nar wa hum fiha kalihun. Wuta ta reɗe, za ta reɗe musu fiskansu. To dai me yasa aka girmama jikin kafiri? Wa innama azuma khalq al-kafir fi an-nari liya'zuma azabuhu, domin azabarsa ta ƙaru, ta girma, ta yawaita. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya sanya mu daga cikin bayinsa za su rabauta da aljannarsa. Saboda alamar kurewar lokaci anan za mu tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
آمن الرسول بما إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.